Sannan sai ka natsu, ka dawo cikin hankalinka, ka roki in gafarta maka, ghafartu laka, zan gafarta maka, wala ubali, ba tare da na damu da yawan waɗannan zunuban ba, duk zan shafe su, ba wani matsala. Carry over a jami'a guda ɗaya ba za a yafe ma ita ba, sai ka biya, ka sake registration. Za ka yi fa cikakke, amma course ɗaya kake spilling, kuma ka jira watanni, kuma kai watannin jiran result. Shi ko Allah ya ce ni da kai kai tsaye zan yafe maka, ba kuma wanda ya isa, ba sai an je senate an yi meeting an ce a duba ko departmental kowa. Allah ya ce ni zan maka. Kana da wanda ke son ka kaman Allah? Shi yasa salihan bayi kunyan Allah suke ji. Wallahi in kai tunani da kyau, kai da kanka zaka ji kunyan Allah. Ka ji duk waɗannan ni'imomin da Allah yake maka, yanzu kuma dan Allah, don girman Allah, sai ka je gaban shi kuma da ƙazanta ya hana kai. Duk yi ma waɗannan, shi ɗan abin da ya nema kaɗan ya gagara. Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka ba mu tsayuwa akan addini. Haka salihan bayi suka faɗa a Ƙur'ani: rabbana afrika alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Allah ka ba mu himman da za mu tsaya ko ana daka mu a turmi. Allah ka sa kan mu sauka a network har sai mun haɗu da kai. Wannan addu'a ce da mutum annabi sallallahu alaihi koyar da mu, za mu zo mu cin mata. Allahumma ya musarrifal qulub, thabbit qulubana ala dinik wa thabbit qulubana ala ta'atik. Allah ka taimake mu.